Alhamdulillah, abin da ya gudana na ji daɗi ƙwaran gaske na wannan gwamnati. An daɗe ana yin shugabanni, kuma akwai ma'aikatan ne na addini, kuma ana jawo wasu waɗanda ake ganin mutanen kirki ne a sa su matsayin kwamishinoni na al'amuran addini, amma a sa wanda yake ma'abucin sanin addini babu kama wannan lokaci. Ɗan boko bai san matsalar addini bai da malamin addini ya sanda. Sai aka ɗauki malamin addini aka sashi kwamishinan lamuran addini. Wannan cikin ci gaban da aka samu ne na ainihin shawarori na ainihin uba na wannan tafiyar, Sarkin Yamma. Aka jayo Jabir, aka ce shine shugaban ainihin ma'aikatar lamuran addini. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Iza duyi'atil amana fantazir sa'a." In an ka tozarta amana, jira alkiyama. Aka ce, "Mi ya tozarta amana?" Ya ce, "Iza wusida al'amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a." Tozarta amana shine jingina al'amari ga wanda ba ahalin shi ba. Da duk an kai haka nan, to an tozartar da amana. Yanzu za a ɗauko a ce kwamishinan lahiya ne, bai taɓa karatun abin da ya shafi lahiya ba, an biɗi aikin ya yi kyau. Kwamishinan noma bai san abin da a hawaya ba. Kwamishinan ilimi ne, bai san abin da karantarwa ba. Haka dai kowane al'amari in ana so ya yi kyau, to ahalin shi ake bashi. To bisa ga wannan, wato tahiya kullun tahiya aka yi tana ƙara gyaruwa, kuma mu abin da a buƙatar mu kenan, koyo shi a ce ci gaba ake samu ba ci baya ba. Wannan sai mu gode ma Allah akan haka. Sannan abin da zan ce, alhamdulillah, mai girma gwamna Ahmad Ali, kowa ya ji ajandodi guda tara waɗanda ya yayata. Ajandodin nan guda tara, biyu su ne kan gaba. Mun jiya matsalar tsaro, ta biyu matsalar addini. To ina gani babu wanda ba a ɗauki matakin da ya dace ba, illa duk abin da ya daɗe shekara 10 sha wani abu ba a iya gwada shi shekara guda. In dai akwai adalci, an san haka. Abu da ya shekaru ana yi, ya yi rasu ko'ina, ya samu mashiga. Matsalar tsaro ta shiga cikin sarakuna, matsalar tsaro ta shiga cikin ma'aikata na tsaron ma, matsalar tsaro ta shiga cikin nau'o'in mutane daban-daban. Don haka kashe ta lokaci guda abu ne wanda an san ba zai yiwu ba. Amma wanda ya ji tsoron Allah, manittaqallaha mastata'a faqad ittaqallaha haqqa tuqatihi. Wanda ya yadda yaka iyawa, to ya ji tsoron Allah haqqa tuqatihi. Abinda kaka iyawa aka ce kai, in kai to Allah ya san kayi. Su mutane ba za a iya biya musu buƙata ba. Irda'un nasu ghayatun la tudrak. Kowa ya yarda, to ba za a cimma wannan matsayin ba har abada a ce kowa ya yarda da kai. Wallahi babu wanda ya cimma wannan matsayi. Manzon Allah ya yi shugabanci bai tsira daga sukan mutane ba, balle wani a yanzu. Don haka ga a dubi kowa sai ya amince, babu sanda za a kai ga wannan. Amma shugabanni su yi bakin ƙoƙarinsu. Jiya, alhamdulillah, jiya jiya mai girma gwamna yake cewa duk abin da an ka gani na ya kamata a bashi shawara, a bashi shawara. Baki da baki muka wannan magana da shi. Akwai nuhin alkhairi ko babu? Wanda in an zo da shawara ya kori mutane, da wanda shi ka nema a bashi shawarar. Lokacin da aka zo a tsaida mai girma gwamna, mataimakin gwamna aka zo a tsaida da shi, amma mi mutane suka ɗaure? "Oh, mutakabbirina, a'a, rowa gare shi." Haka ne suka ɗora ba? To sai ni ina shaida muku cewa wannan ƙarya ce, saboda bayan an yi zaɓe an gama, mai girma gwamna da kai ne ya ce yana so ya zo wuri na ya godiya. Aikin mutakabbirai na? Ni ana ganin abin ya yi min yawa.
A ce mai girma gwamna ya taso ya taho wuri na wurin godiya. Ban ba da wata amsa ba, sai mai girma sanata ya kira ni, ya ce ɗanka yana so ya zo ya yi godiya. Na gaba da zan yi, sai ce to ya zo. Da kai ne ya taso ya taho. Akwai girman kai ake haka, cikin alamun girman kai suke. To su malamai an kira mallami, an jera mai buhun masara guda 5, ga kuɗin cefane. A'a, akwai na masara guda 5 na farko na sa abin da ke yi. Malaman ga masu soke-soke su ne Allah shi ma gwamnatin ga albarka. Ba wanda ba mu san soke-soken da ya ba. Aka zo aka amshi buhuhuwan shinkafa guda 10, mallami liman shi kadai. Shin in marowaci na wadda ya canza, so nawa an ka kira malaman addini an ka ba su buhuhuwan shinkafa? To kaga maganar rowa ƙarya ta ko? Kuma waƙa cewa wani marowaci na in ba makwaɗaici ba? A makwaɗaici shi san marowaci. In marowaci na kai ko makwaɗaici kake, in ba makwaɗaici kake ba ka sai na da rowa. Saboda haka waɗannan abubuwa ya jama'a, ina ɗan haɗin ‘yan abubuwa da kaɗan, ba wai komi nake iya faɗi ba, amma kaɗan ne nake faɗi daga cikin waɗannan. Muna sane da, amma dai ina so a bani aiki nan gaba. Mallaman nan waɗanda sun kai hito na hito, to in za a karɓe su, sanata ga ya karɓe su, ya turo su in karɓe su. Mu muka san su. Duk mallamin da ya dawo, to a turo shi in karɓe shi. Wannan shi aikin da nika so a bani. A fahimta? Don mu muka san shekartaka da suka yi, mu muka san rashin mutuncinsu, mu muka san ɓace-ɓacensu. Saboda haka mu ya kamata, ni ya kamata in karɓe su. Allah ya ba mu ikon bin abin da ya tabbata a gaskiya. Allah ya kai mana dugadugansu. Kuma shi Ahmad Ali ai ba sai ya yi alkawalin zai taimaki addini ba. Duk wanda aka ce tarbiyya ce ta sanata, an san da cewa aikin addini ba sai ya ce zai yi ba, ba sai ya ce zai yi ba, ko ba a ce zai yi ba, an san zai yi, muddin da yana tafiya ƙarƙashin jagorancin mai girma sanata Sarkin Yamma Sokoto, an tabbatar da zai yi ko bai ce zai yi ba. Don haka mu mun amince da zai yi ko bai ce zai yi ba, kuma mun yarda, kuma muna nan tare insha Allahu. Mu ba 'yan kun dai san, kun san dai yadda muke, kun dai san yadda muke. Da wuya da daɗi, wallahi ina iya faɗa da shugaba har ainihin rayuwa ta ko rayuwa ta. Faɗa da ni faɗa da kurmana. Duk da an ka haɗu sabon faɗa ya tashi. Duk abin da ka bi ba ka kashe faɗa da ni. Ba haɗa na in yi babatu a kawo kuɗi a bani in baki na ya mutu ba, ba shi na bani. In dai ka taɓa addini, wallahi zan taɓa ka. Kuma in ka je na faɗa da kai, wallahi addini ka taɓa. Kuma in ba addinin, in ba gyara kai ba, muna nan. Za ka yi raƙumi shi a muna nan muna faɗa da shi har yanzu, ko bai gyara ba, har yau muna nan tare da shi. Yaya aka yi da mara burki, har yanzu ba mu bari ba, muna nan. Don hakan ga faɗa da mu faɗa da kurma ne. Ba mu gyarawa sai in an gyara, ba mu bari sai an gyara. Sannan wallahi in na fara faɗa da kai, in duk duniyar ga an ka ɗauko an ka baka, wallahi baka ganin na bi ka. In ko gidana na wacewa, in ina mutuwa da yunwa, wallahi ba zan bi ka ba. Allah ya tabbatar da wannan. Don haka ba wanda ake faɗa da shi bane a taho a ce to a yi mai kaza, a yi mai kaza ya bi, ba irin wannan muke ba. Saboda haka in muna tare da kai, muna tare da kai. Ba mu iya munahuci ba, wallahi ba mu iya ba, ba a tarbiyantar da mu da munahuci ba. In mun so ka, mun so ka, in mun ƙi ka kuma mun ƙi ka, amma ba mu son ka sai don addini, kuma ba mu ƙin ka sai don addini. Wannan ita ce ka'ida. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن الله تبارك وتعالى يقول: إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. يقول تعالى: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله، ومن يطع الأمير فقد أطاعني، ومن يعص الأمير فقد عصاني. وعن عبد الله بن مسعود بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: على المرء المسلم السمع والطاعة فيما أحب أو كره، إلا أن يؤمر بمعصية، فإن أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليك السمع والطاعة في عسرك ويسرك ومنشطك ومكرهك وعثرة عليك. رواه مسلم. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول في بيتي هذا: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا فشق عليهم فاشقق عليه، ومن ولي من أمر أمتي شيئا فرفق بهم فارفق به. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. وبعد، يا إخوة الإسلام، جاء في صحيح مسلم عن أبي وائل بن حجر قال: سأل سلمة بن يزيد الجعفي رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، أرأيت إن قامت علينا أمراء يسألون حقهم ويمنعون حقنا، فما تأمرنا؟ فأعرض عنه. ثم سأله فأعرض عنه. ثم سأله في الثانية أو في الثالثة، فجذبه الأشعث بن قيس فقال: اسمعوا وأطيعوا، فإنما عليهم ما حملوا وعليكم ما حملتم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله، كيف تأمر من أدرك ذلك منا؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. متفق عليه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا